Saboda haka in ka je lahira, mai Annabi Muhammadu ya koya maka, mai Annabi ya zo maka da shi? Annabi bai bar duniya ba sai da ya kai wurin da Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Sai da ya cika komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 80 da wani abu ko kuma ƙasa da 80 kaɗan, sai da ya ce masa habbai bayan ya isar da aika: "Hal ballagtu? Na isar da aika?" Suka ce: "Ballagta ya Rasulullah." Sai ce: "To ni ba shahidun minkum al-ghaib, wanda suke nan su gaya wanda ba sa nan. Na isar da sako, na isar da sako. To don me za ka zo ka canza? Kana da an magana ka ce zamu rabon ka ba zai wuce ka ba." Ni da nake magana nan, duk cikin mu muke, cikin mutane muke, ɗabi'a mu ɗaya ne. Amma ai ƙoƙari a yaƙa ta yi. Na faɗa ban iya yaƙa ba, wani ya tsanta ya yaƙa. Ka shiga ibada, ka shiga sallah. Wazifan nan aka ce in ka zauna ka sa hukuri, manzon Allah na nan, sai na Bakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali suna nan a wurin, sannan Shauki da halifofinsa suna wajen. To a gaban su da kake nana da waya? Za ka je gaban sarkin Rariya ka naɗa mashi waya? Ka naɗa mashi waya? Yanzu ba sai ka dangane da kai ba. Sarki na magana kana ko susa ana yi a gaban sarki? A ko susa ba a yi saboda huluri da natsuwa, sai a gaban sarki Allah. Don ya gaya maka kawai cewa Annabi ya ce umirna bis sara'ir wallahu yatawalla sara'ir. To ina sara'ir din idan baka samu natsuwa a fili ba? Ai babu. Saboda haka yan uwa, mu riƙe addinin Musulunci shine addinin Allah. Kuma babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda Annabi ko da bai faɗa maka shi ba, bai gaya maka yadda za ka yi da shi ba. Mun tsaya akan addinin mu. Allah ya ƙara mana son Annabi. Allah ya sa mu rayu a kai, mu mutu a kai. Duk abin da ka rayu a kai, to a kan shi za ka mutu. Duk abin da ka mutu a kan shi, a kan shi Allah zai tashe ka. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yana da wani dama ya riga ya gaya maka: "Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul qa'iman bil qist." Ko Allah wajen adalci iyaka ne ko? To yana da wato shi adalcin Allah shi ne bai yadda kai mummuna abu kuma ka gama da shi da kyakkyawan abu ba. In mutum ya rayu akan mummunan yanayi, kaga ya gama da kyakkyawan yanayi, to kai ne kaga yana rayuwa akan mummunan yanayi, ainihin rayuwar ba mummuna ba ce. Kai ne Allah ya koya maka kyakkyawan. Wallahi ba yiwuwa mutum ya rayu akan mummunan hali, mummunan aiki, ya kuma cika da kyakkyawan yanayi, ba yiwuwa. In ka gan shi ya mutu kyakkyawan mutuwa, kuma ka san shi rayuwar shi ba mai kyau ba ne, wanda ka gani kenan, ba ka san wanda ba ka gani ba. To idan kai da kanka kai ka san baka kyakkyawan, me yasa za ka yaudari kanka? Za ka yaudari kanka bayi. Sai ka tsaya ka yi abin da Allah ya ce. Allah ya ƙara mana son Annabi. Mun gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu muka ɗaya muka halarci wannan taro da 'yan uwa domin Allah. Ruwa bai hana mu fita ba, ruwa bai hana kowa fita ba, wanda Allah ya bashi ikon tsayawa. Har a yanzu akwai na nesa, yadda yake akwai na nesa, duk ruwa bai hana kowa ba. Kuma wannan maulidin yadda aka yi shi ko ina ma haka za a yi ta yi shi. Albarka da sau ruwa bawa Allah ne, mu bayan Allah ne. Saboda haka ya zo ya harkar shi mai harkar, ya zo ya nashi in za in ya ga abin da ya yi ya kuke yi ya mashi son annabi ne, shi ma ya shigo ciki. Eh, mu dai mu tare da shi. Allah ya ƙara mana albarka Annabi, ya ba mu damina mai albarka. Allah ya saka mu iyamu da alkhairi, Allah ya saka mu takaddimu da alkhairi. Ina so kafin mu yi addu'a, shi Malam Yahaya daga cikin kwamitin nan, da halin da yake ciki kowa ya sani, masoyi dan uwa ne. Eh, alhamdulillah, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Sauran yan uwa duka Allah ya ba su lafiya. Kada mutane su riƙa ɗaukar wato wani jarabta na Allah a wajen wani bawa wani aibi ne, babu shi, ba aibi ba. Allah da ya tashi gwada mutane sai ya sa mun talauci, ya sa maka talauci, ko ya sa maka ciwo, ya sa ma wannan. Duk waɗannan abubuwan abin da Allah ya jarabci annabawa da shi, ba ɗan adam ɗin da aka jarabce shi da irin wannan. Babu shi, babu shi. Wani masoyin manzo Allah, don haka zan gaya masa, ya ce shi wallahi ƙarya ne, Annabi bai mutu ana bin sa bashi. Son shi da Annabi da yasa ya faɗi haka.